Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Litinin 25 ga watan Satumban shekara ta 2023. Za mu yaye labulen shirin na wannan rana da labarin da kuka riga kuka sani tun a jiya da maraice na fitowar da shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya yi, ya bayyana sanarwar janyewar jakadan ƙasar Faransa Sylvain Itté cikin 'yan sa'o'i kaɗan masu zuwa, da kuma ficewar sojojin ƙasar Faransa daga cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar nan da ƙarshen shekara, kenan cikin watan Disamba idan mai girma da ɗaukaka yarda. To, wannan a iya cewa ya kawo ƙarshen takaddama da jayayya da ta kacame tsakanin waɗannan sojoji 'yan kidnapping waɗanda suka yi kwabai da cewa ƙasar Faransa ta hana musu shaket, ta hana musu lumfasawa, kasancewar sojojin Faransa tamkar Jamhuriyar Nijar ba ta da 'yancin kanta. To, yanzu Faransa ta ce za ta jaye, kuma jakadan ƙasar Faransa za ya ficewa daga cikin wannan ƙasa tamu. Shin wannan sanarwa da sojojin suka ji, shin abin ya gamshe su, ko kuma a'a, hakan ya zama tamkar an bayyana musu zane kasuwa ne saboda abin da suke yin kwabai da shi na cewa Faransa ta hana musu jin daɗi, ta hana musu numfasawa? To yanzu in sojojin na Faransa suka fice kuma jakadan ƙasar Faransa ya fice, kaka abin yake nufi? To hakan baya nufin cewa hulɗa gaba ɗaya baki ɗaya kwata-kwata ta yanke tsakanin Jamhuriyar Nijar da ƙasar Faransa. Akwai hulɗa, amma ba ta sojoji ba, abin da ake ce ma coopération militaire. Don haka kenan sai a sa ido a gani. Shin a ci gaba da zaman dirshin escadrille na cewa a bala France, a bala France? Shi dai wannan labari ya zo ma mutane ne bagatatan, kamar yadda shugaban ƙasar na Faransa ya bayyana shi, ba zato ba tsammani, sakamakon tattaunawar ta hanyar tarho da shi Emmanuel Macron na ƙasar Faransa ya yi da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, wanda a cewar da ya yi shi babu wata hukuma wadda suka amince da ita sai gwamnatin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Kenan wannan babbar alama ce wadda take nuna cewa ƙarshen taka-taka bakin ta. Shin wannan janyewa wace irin illa za ta yi ga ɗalibanmu idan aka koma ɓangaren hulɗa ta karatu da dai sauransu, kasancewar ƙasar Faransa ta bar ba da visa da dai sauransu? Shin a iya cewa shi kenan dangantaka ta yanke, shi kenan Jamhuriyar Nijar ba ta da wata buƙata ga ƙasar Faransa, ƙasar Faransa ba ta da wata buƙata ga Jamhuriyar Nijar? To tukuna dai ba a kai can ba, kasancewar yanzu dai jakadan ne za ya hucewa kuma sojojin ne za su hucewa, amma ba a yi zancen yankewar hulɗa kwata-kwata ba. Sa'an nan kuma wani abin lura, duk da jayewar da ƙasar Faransa za ta yi daga cikin wannan ƙasa tamu, ta bayyana cewa har gobe har jibi ita ba ta lamunta da waɗannan jami'an sojoji ba a matsayin hukumomi. Har gobe har jibi ita a wurinta halaltacciyar gwamnati zaɓaɓɓa ita ce gwamnatin demokaradiyya ta shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum. Sa'annan kuma ta faɗi da babban murya tana tsaye-tsayin daka, wato domin nuna goyon baya da kuma kawo tata gudunmawa ga ƙungiyar gamayyar yammacin ƙasashen Afirka da CEDEAO. Abin tambaya a to yanzu gawa kuma za a yanzu kuma wani sabon salo su waɗannan sojojin za su hiddowa domin ci gaba da yawo da hankalin al'umma don mantar da su irin halin da ƙasarmu ta shiga na tagayyara sakamakon wannan yunƙuri da har yanzu bai yi nasara ba? Wani irin salo sojojin za su aiki da shi tunda yanzu maganar abala France ta ƙare, Faransa ta ce ta yarda za ta ficewa? Ƙaƙane al'amarin za ya kasancewa? Shin suna da wata dabara, suna da wani salo na su mantar da mutane ko kuma su jayo hankalin jama'a waɗanda yake raɗaɗin talauci ya sha musu kai, takunkumai iri-iri sun yi yawa nan da can a cikin wannan ƙasa tamu, ƙasarmu tana ci gaba da kasancewa saniyar ware? Nan wurin ma lokaci shi za ya ba mu amsa. Amma kuma Abin da aka lura baya-bayan nan, wani sabon salo ko kuma shigowa cikin rawa da wasu 'yan siyasa suke son su yi, wanda ana ganin cewa kowa da tashi buƙata zuwa ga waɗannan sojoji. Akwai waɗanda su 'yan acibilis ne, akwai waɗanda a'a ƙiyayya ce irin ta siyasa, akwai waɗanda a'a su wani ra'ayi ne gare su irin nasu na can, akwai waɗanda kuma ba su san inda aka sa gaba ba, su dai jaye da su ne ake a makabci. To waɗannan rukuni na jama'a, da masu son su ci bilis, da masu son banza, da waɗanda masu neman mukami ne, ƙaƙa yanzu tahiyar za ta komawa? Shi ma a nan wurin lokaci za ya ba mu damar irin yadda hulɗa za ta ci gaba da kasancewa tsakanin waɗannan rukunoni na al'umma waɗanda ana ganin suna rububi tsakanin 'yan ƙungiyoyin farar hula da 'yan siyasa da dai mutane ga sunan kala-kala iri-iri, waɗanda kowa buƙatar shi ta bayyana ga hili, kowa an san abin da ya sha musu kai, amma sun gamu akan wata kalma da ake ce ma labusan nono, batun ƙasa na ƙasa ne. Shin da gaske labusan nono ko kuma a'a akwai wani al'amari ɓoyayye? Shin shigowa rawar gaban hantsi da wasu daga cikin 'yan siyasa ɓangaren masu mulki suke son su shigo su mai da wannan abu nasu, da kuma shigowa cikin rawa da ɓangaren wasu 'yan siyasa ɓangaren 'yan adawa suka yi na son su mai da abunsu, wa za ya cin galaba? Yanzu an gani maganar Faransa ta ƙare, yanzu kuma babban abin tsana ita ce ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka, CEDEAO, wadda ake kira da suna ECOWAS. Ita ce ake nan ana shiga birane ana ce ma mutane ECOWAS za ta kawo ma jamhuriyar Nijar hari, don haka mutane su hito su nuna goyon baya, ba a amince da ECOWAS ba ta zo ta yaƙi Nijar, yaƙi yana ɗaiɗaita ƙasa da dai sauransu. Alhali wannan magana ba gaskiya ce ba. Kenan yanzu waccan ƙarya da aka yi ta abala Faransa ta ƙare, yanzu sabuwar ƙaryar da ake yayi ita ce za a yaƙi jamhuriyar Nijar ta hanyar ECOWAS. Alhali magana ko kaɗan ba haka take ba. Ana yin abin da ake cewa yawo da hankalin al'umma, domin wasu daga cikin 'yan siyasa tsakanin ɓangaren waɗanda suke ganin cewa su in ba su yi hakan gaba ba a yi da su, da kuma ɓangaren 'yan siyasa waɗanda sun yi handama da babakere, sun yi rubuta ciki da dukiyar ƙasa, sun yi sata, suna tsoron in ba su hito suka ce sun goyi bayan sojojin ba, to wani mugun abu yana shirin faruwa a gare su. Da kuma ɓangaren 'yan siyasar da ana ganin cewa su suna ganin kamar kakarsu ta yanke saƙa, lokaci ne yayi. Da kuma ɓangaren wasu daga cikin ƙungiyoyin kwarkula waɗanda su kuma daman duk inda ta faɗi rayata ce, da kuma wani rukuni na al'umma waɗanda ake ce ma a biya rima a sha kiɗa. Irin waɗanga al'amura da ke faruwa a cikin wannan ƙasa tamu, an gane su a Burkina Faso, an gane su a nan makwabciya ƙasar Mali, inda mutane suka yi ta hitawa suna rububi tsakanin 'yan siyasa da ƙungiyoyin kwarkula da dai sauransu. Me sojojin suka yi? Har yanzu suna nan suna ci gaba da ƙin yarda a yi ma magana shirya zaɓuɓɓuka saboda sun ji daɗin iko. Kowa ya ga irin sanarwar da sojojin suka yi, inda suka nuna cewa saboda wasu dalilai ko kuma wasu matsaloli su ba za su iya tsara zaɓe ba. Wannan ba shi ne karo na farko ba sojojin ƙasar Mali suna bayyana cewa saboda matsaloli na tsaro da wasu al'amura na daban ba za su iya tsara zaɓe ba. Shin a iya cewa murna 'yan siyasa waɗanda suke rububi suna kiran sai Cani za ta komawa ciki? In sojawo ta zo ta logaye waɗannan sojoji 'yan kidnapping, shi menene makomar duk lahirin waɗannan mutane da suka hito suna kiran sai Cani? Sai dai manazarta al'amura sun tabbatar da babu ko wata shakka CEDEAO ba za ta bari a ci gaba da wasan kara irin wannan ba, kasancewar harkokin tsaro na ci gaba da taɓarɓarewa a ƙasashen yammacin Afirka, musamman ma a yankin Sahel. An ga irin yadda ƙungiyar ta CEDEAO ta yi tsayin gwaman jaki a gaban wato sakataren gwamnatin Amurka na cewa babu gudu babu ja da baya dangane da matakin maido da tafarkin demokaradiyya da maido shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum saman kujerar mulki. Da wannan muka kawo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai kuma lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.